الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا بالاقتداء بسيد الأبرار ونهانا عن التشبه بالمشركين والكفار. أحمده على ما أولانا من النعم وصرف عنا من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمين، ishara ne da nuni da tsokaci akan cewa tabbas saba makafirai yana daga cikin imani. Saba makafirai yana daga cikin alamomin imani. Allah ka ba mu ikon saba makafirai duk yadda muke so al'amarinsu, kuma Allah ka tilasta muna ƙin su da kuma ƙin al'amarinsu. Wani ba ta ce, ya ku mutane, ku tsoron Allah maɗaukaki, ku yi izza da addininku, ku yi izza da addininku. Addininku babu addinin da ya kai shi addinin izza da ɗaukaka da kambama da cika da tinƙaho akan sauran addini. Ku yi izza da shi, in ba ku yi izza da shi ba sai ku kaskanta, kamar da Sayyidina Umar ya ce radiyallahu anhu, ya ce mu madawakan mutane ne masu izza akan wannan musulunci, yayin da muka yi watsi da musuluncin nan sai Allah ya kaskanta da mu. Allah ka tsare mu da kaskanci. Hakika Allah ya wadata ku, ya yi muku ni'ima da addini tsayayye, kuma ya yi muku ni'ima da shari'a kammalalla cikakka da dukkanin maslahohi na addini da duniya. Babu abin da babu kin shari'ar musulunci. Sannan kuma da ta ƙalidodi ingantattu wadda ta dace da dukkanin al'amuran duniya da lahira. Aƙida mu ta musulunci, maslahar da Allah ya sa cikin musulunci ta dace da duniya da lahira. Wallahi ba za a ga cikakken musulmi ba kare na wayansa, ga ziyi ɗin shi, ga siffarsa da kamanninsa da yanayinsa, duk inda ya shiga wallahi sai an girmama shi. Sannan kuma yana mu'amala, sai ga mu'amala ta tana jawo mutane zuwa ga musulunci. Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa an nazaru ila rajulin min ahli sunna yad'u ila sunna. Dubi kawai ga mutum na mai aikin aikata sunna, ahli sunna, ka zura mai ido kawai ga aikinsa, yana kiran ka ga aikata wannan sunna ne. Allah ya rataya arzikta a duniya da lahira akan aiki da wannan shari'a da riko da shari'arta, ya sanya rashin arziki da hasara da taɓewa a cikin saba mata. Madawakin sarki Allah ya ce, lalle duk wanda ya bi shari'a ta shi kan baya ɓacewa ko baya rashin arziki. Ya Allah ka kabatar da mu, ya Allah ka sanya mu cikin marasa arziki, ya Allah ka shiryar da mu ka sanya mu cikin masu arziki. Madawakin sarki Allah ya ce, duk wanda ya bi shari'a ta lalle shi kan baya jin tsoro, babu tsoro gare su, babu jin tsoro gare su, kuma sannan ba bakin ciki gare su. Ashe duk wanda ya bi shari'ar musulunci bai jin tsoro, bai jin tsoron kowa sai Allah. Yau gashi muna jin tsoron kafirai. An yau ko muna riƙe da shari'a nawa da ya kamata? Mu ga gaskiya Allah ya ƙarya ko Allah gaskiya mu mai ƙarya? Dole sai mun bincika al'amarin da muke wa ainihin shari'ar musulunci. Tunda Allah ya ce duk wanda ya riki shari'ar musulunci baya ainihin bacewa, baya bakin ciki, kuma babu taɓewa gare shi, kuma ba jin tsoron kowa. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ka samu gama lafiya. Wannan shari'a ita ce daidaitaccen hanya wanda yake ita ce a hanya ta ainihin wanda Allah ya ni'ima a kansu daga annabawa, ita ce hanyar annabawa, ita ce hanyar siddiƙai, ita ce hanyar shahidai, ita ce hanyar salihan bayan Allah. Duk hanyar ta suke son ka. Annabi Isa alaihi salam, wannan da arna suke kwakwazo suna cewa rana tuna ranar haihuwarsa, wallahi akan wannan hanya yake, akan ba ya karkata akan ta, bai karkata ba akan ta. Annabi Musa alaihi salam akan ta yake, Annabi Ibrahim akan ta yake, dukkanin annabawa akan ta suke gaba ɗaya da salihan bayan Allah.
Wanda abin da ya fara ya saba mata kuwa shine hanya ta waɗanda an kai hushi a kansu, kuma ita ce hanya ta batattu daga Yahudawa da Nasara da mushrikan Allah. Ina isowa nake jin mai bayani yana bayani akan shirki. Allah ka tsare mu da shirki. Allah ka shirki yana na yana ainihin naso. Shehu Dan Fodiyo, Allah ya mai rahama, ya yi hada da shirki, ya yi rubuce-rubuce, ya yi sa bakinsa, ya yaƙi shirki, shirki ya tafi, amma ƙungiyar Izala tattaro bayan shirkin ya dawo, ta kore ya tafi, to yana na ya fara laɓaɓowa yana dawo. Yana na ya fara laɓaɓowa yana dawo. Ku kwatanta ainihin waɗanda da ake ta fama da su a halin yanzu, kidnappers. Duk mushrikan Allah ne, ko musulmin ƙwarai ne? Bandit duk mushrikan Allah ne. Sai malam musulmi ne. Allah ya sa mu gama lafiya. Ku yi tunani ya ku bayan Allah, ya kai musulmi ka yi tunani a cikin kowace raka'a ta sallarka, sai in baka sallar. Ko da ko ta jana'iza ce, malaman sunna sun ce sai an karanta Fatiha cikinta. Sallah kowace sallah ce, a cikin sallarka kana addu'a ga Allah ya shiryar da kai akan hanyar na madaidaiciya, ya nisantar da kai daga hanyar waɗanda an kai hushi da su da batattu. Yayin da ake karanta Suratul Fatiha, wanda yake karatunta rukuni ne a cikin rukunin sallah, ka yi lura da wannan addu'a, ka yi ta'ammali wannan addu'a, ka yi tunani abin da take nuhi da kuma 'ya'yan itace na nanu da za a tsunka a ci a cikin wannan karanta Fatiha ɗin, wanda yake shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma riko da shari'arsa a cikin ibadodi da kuma cikin mu'amaloli da kuma a cikin ladubba da kuma ɗabi'u, haɗaɗɗun ɗabi'u gaba ɗaya da keɓantattu. Wannan karanta Fatiha yana nuhi kuma saba makafirai a cikin abin da yake ɓanta gare su su kadai a cikin ibadodinsu, a cikin mu'amalolinsu, a cikin ladubbansu, a cikin ɗabi'unsu. Hikimar a cikin wannan hani shine rashin kama da kafirai da kuma umarni da saba musu a bayyane. Kada ya zan abin da kafirai suke a bayyane, kai ma kama koyi da su a bayyane. To me bambancin ku? Kai Abubakar ka yi koyi da Jacob, ya bambancin ku? Wallahi musulunci ya yarda in Jacob ya musulunta, aka tambaye ka Jacob wani suna haka so, ya ce Jacob ne ka so, sai a ce kana nan Jacob. Ambaton suna ɗaya ba musulunci ba ne, sai a yi aiki. Ku tambayi masana waɗannan laƙubba nasu, me ake nuni da Jacob? Yaƙub. Yaƙub ake nuni. To yau mutum ya musulunta yana Jacob, ya ce ni suna na Jacob, ina nan Jacob, kana nan Jacob, kana nan musulmi. Inda ya musulunta. To amma kana Abubakar, ɗan Abubakar, jikan Muhammadu, kakan Usman, amma kuma kana koyi da waɗannan arnan da suka ce inna Allah salisu salasa. Allah ka sa mu gama lahiya mu cika da imani. Wannan ko saboda yin kama da su a bayyane yana gare da yin kama da su a can ɓoye. Duk wanda ya kama da su a bayyane, a can ɓoye min babu auka. Sai ka ji yana jin ciwo ya zo wani wuri a ce mai musulmi ne, sai ga yana muko-muko shi ka a ce mai musulmi ne. Ya ne musulunci ya je can Sakwato, sai ya koma Sakwato sannan yake musulmi. In dai ba ka zo ƙasar su ba ne wanda yake suna cutar da kai in baka shiga kamata su ba, to wannan wani ainihin abin nan ne, to hakan ga wannan ayi maka an baka dama. Amma kuma yanzu zuciyarka na nan cike da imani da lokacin sallah ya duk inda ka sami kanka Allahu akbar kai kabar harama kai sallah. Yana gadar da yin kama da su a asirce, sai ka ji an zo an kewaye tebur ana yayyana musulunci, an sa shi ya wakilci musulunci akan wannan kujera, iyaka ta ina shayi, a kawo shayi, shi ɗaya yake magana. Duk yanyanan da aka musulunci babu ruwa ne, saboda ya zama ɗaya da su a cikin al'amari.
Wallahi da musulmi kiki bai yadda ya zauna ana yayyana musulunci yana akan kujerar da ta Zaidu, da ta Amru, da ta Bakaru, da ta Jacob, da ta Joseph, da ta wane ne, duk guda ce, duk siyasa ta kai ku. Me yasa za ka bari ana yayyana musulunci kana zaune kana kallo? Allah ka sa mu gama lafiya. Sannan kuma yana jan sa zuwa ga yin muwafaka da su a cikin ɗabi'unsu da kuma ayyukansu. Saba musu a bayyane yana wajabtar da saba musu a ɓoye. Da kaga mutum na saba ma arna, to wallahi zuciya ta ba ta yadda da abin da suke yi. Sun yi kare su wane ne su awwa. Abin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, in ka taho kahiri ya biyo hanya, kai ma ka biyo, kaka kauce, kakka kauce mai. In ma ya ja baya, ɗan ƙara macewa, ka nuna mai kai abba. Ka ƙara buɗe gaba kana takama, ka nuna mai kai abba. Amma za haka ne muke yi. Da wani ya to ya sa abin da ya tada gaba, shi kenan ce wallahi ku bashi, ku bashi, ku jaye. Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan kuwa yana zama wajibi, yana wajabtar da ainihin wato soyayya da su da kuma ainihin wato tarayya da su a cikin abubuwa. Saba musu yana wajabtar da a bayyane, saba musu a bayyane yana wajabtar da saba musu a ɓoye, wanda yake wajabtar da saba abin nan raba da su, da kuma ita kuma raba da su tana wajabtar da yankewa daga dukkanin abin da zai jawo ko a ainihin hushin Allah da kuma sababi na ɓacewa da kuma ainihin in idafi, wato karkata zuwa ga ainihin wato abin da yake ja mutum zuwa ga ba daidai ba, har ya ja zuwa ga shari'a da kuma yarda Allah. Allah ka ɗora mu akan shari'a da yarda. Dalilai da yawa sun tattara a cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai umarni akan saba ma'arna da kuma hani da yin kama da su da nisantar musulmi akan dukkanin abin da zai cutar da shi ta fuskar al'amarinsu da makamantansa. Saboda ayyukan kafirai ɓatacci ne gaba ɗaya, ɗaya da kaga aikinsu ya ke ɓatacci ne, aikinsu gaba ɗaya ɓata ne. Duwar sun ka taru sun ka cika wuri suna kwakwazon su, aikin banza ne, bai da wani. Allah babu ruwa ne da wannan abin. Ƙarshen su kuma zuwa ga halaka ne. Dukkanin abin da kafirai suke aikatawa da al'amuran su babu makawa, bai da makawa daga wata irin kasawa da ainihin nakasa da tawaya da lalacewa, duk da kaga ya kyawu. Madawakin sarki Allah ya ce waɗanda suka kafirta ayyukan sukan sun kasance kamar ƙura wadda take ga haƙo a ainihin mai jin ƙishirwa. Ƙawalwalniya ga haƙo, mun san ƙawalwalniya na a Hausa Sokoto muna ce mata dodon bango, dodon rana. Abin da ake gani ga titi in ka tasan mai kai tsammanin ruwa ne, waƙa zuwa ka babu komi, to shine ƙawalwalniya. To su kafirai duk abin da suke aikatawa ƙawalwalniya, za ka yi tsammanin aikin mai kyau ne. Mai jin kishirwa da ya hangi wannan ƙararrawar sai tsammanin ga ruwa can da mun ci mazan tsaya in dona in sha ruwa in koshi. Har sai ya zo wurin sai ya ga babu komi wurin, hako ne kawai babu komi. Haka nan ayyukan kafirai suke. Allah ka sa mu gama lafiya. Marawakin sarki Allah ya ce wanda suka kafirce mu ubangijin su, lalle ka ayyukan su kamar ƙora ce wadda ake shekewa a cikin iska mai tsananin ƙarfi, a cikin yini mai tsananin iska mai tsananin bugawa. To duk aikin da sun kai sai a kawo shi bisa ga hako kamar an aza ƙora bisa ga kwalanin duci mulmulalle, sai a turo iska mai tsanani. Za mu misali ɗan takaitacce, irin ainihin mankanezan nan da ke cika tayar tebur, irin ainihin injimin nasu na sa iska mai goron nan baya mai kobobo hakan nan. To sai a sami ainihin wani ƙura sai a aza gano, sai a ce to hura mai iskar nan gani, don Allah me yake rage bisa ga wannan abin? Wannan iskar na mai mankaneza mai faci me yake rage bisa ga wannan abin in ya hura mai iska ne? Balle iskan Allah tabaraka wa ta'ala da ya shirya makansa don musiba. Allah ka samu gama lafiya. Ya ku musulmi, tare da wannan wa hakika musulunci ya hane mu, Allah ya hane mu daga bin hanyar su Kuma hukuncinsa ya riga ya zarce, ya gabata. Manzonsa ya ba mu labari daga abin da ainihin ya gabata na sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin abin da Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace wata rana ya karantar da sahabbai ridwanullahi ala jami'ihim. Ga manzon Allah nan gaba gare su, ku suranta a cikin kira za ko ba ganin ba ganin su. Ga yana zaune yana karantar da su, sai ya ce musu: ya ku sahabbaina, wallahi sai kun bi sunnonin waɗanda suka gabace ku, sai kun bi sunnonin waɗanda suka gabace ku, ma'ana sai kun aikata waɗanda aiki waɗanda suka gabace ku, kuma za ku aikata wannan aikin zambiya da zambiya ko zali da zali, har ko da waɗanda suka gabace ku ɗin nan za shiga a cikin ramin kura ne ko ramin damo, lalle sai kun shiga kun bi su, kun koyi da su. Haka manzon Allah ya ce masa. Ina ga mu yanzu? Manzon Allah ke ce ma sahabbai haka. Ya faɗa ne abin nan da Hausa ake cewa a tamna tsakkowa don aya ta ji tsoro. Manzon Allah ya san sahabbai ba za su yi koyi da ainihin Yahudu da Nasara ba, amma ya faɗa ne cikin su don a yi ishara gare mu. Manzon Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Wallahi sai kun shiga ramin damo kun yi koyi da su in za su shiga ciki. Yanzu akwai musulmi ka zuwa coci ko babu? Allah ka samu gama lafiya. Akwai musulmi da ke cewa ai ƴan uwanmu ne, ai duk addinin Allah muke. Wai suka addinin Jesus suka yi akan makalla na Jesus. Jesus ba Annabi Isa bane, su suka sami wannan. Annabi Isa sunan shi Isa, haka Allah ya ambata, ya Isa ibn Maryam. Suka ce Jesus, Jesus ɗin wa? Sai sahabbai suka ce: ya manzo Allah, shin kana nan Yahudu da Nasara? Sai manzo Allah ya ce: to wani kame in ba su ba? Wani kame, wani kame in ba su? Sai kun bi su. Yanzu baka san iyaka a yau, tun a jiya wanda ya kulle shago ne bai shiga cikin shago saboda koyi da arna, saboda suna can suna farin ciki Allah uku ne, shi ma zai shago ya yi ma'aikata, in dai ba ma'aikatan gwamnatin da aka bada hutu akan dole ba, su kan baya su buɗe ofisin zauna. Amma kai ɗan kasuwa ni hada ne ka nuna shago saboda ana farin cikin Allah uku ne. Kana farin ciki ana cewa Allah uku ne. Inna Allah salisu salasa. Karin shago kai ma inna Allah salisu salasa. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi yace, daga annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yace, alƙiyama ba ta tsayawa har sai al'umma ta sun riƙi a sun riko da karnukan da suka gabata, sun bi su a taka bayan taka. Abinda taka haka, duk inda sun ka taka sai sun taka. Sannan za su bi su zira'i da zira'i, kamu da kamu, in sun yi sauri su yi sauri, in sun yi sannu sannu su yi sannu. Shi abin da manzon Allah yake yi, taka da taka, zira'i da zira'i. Sai sahabbai suka ce: ya manzon Allah, kamar Farisawa da Rum, mai koyi da Farisa da Rumawa? Sai manzon Allah ya ce: to waɗannan mutane nake nuhi in ba su ba, waɗannan mutane nake nuhi in ba su ba. Hakika yin kama musulmi da arna ta yawa a yau a cikin maganganunsu, a cikin tuwayensu, a cikin kamarsu, tsakanin maza da mata, tsakanin manya da yara. Dan haka yaro ya tura irin aski na arna, wallahi bai san iyakar kakanni na musulmi ba. Ya sawo tuwaye irin, ba an ce ga irin kalar da musulmi ka sa ba, amma dai kai da ka san ka irin siffa arna da tuwaye, kai ma ka sani. Ga mutum ya sawo ainihin saƙa ga waya, wani ya sawo ɗan kunne, wani ya sawo a mardago ga hannu, wasu da dole sai ya koyi da arna. Wando ne ya yi wasu aljihwai ƙasa ana ƙilla kano yara ci asa, wanda dai dole sai ya koyi da arna. Haka nan 'ya'yan mata, tana jin kunya ta sa hijabi, Don me ta sa hijabi a ɗauke ta ba ƙauya? Don Allah ka sa mu gama lafiya. Abin da suke aikatawa a wannan lokaci na yin aiki irin na nasu, na ainihin aski gyammansu, shi ma kama da arna ne. Wawara manzon Allah yana aski gene, wani malami ne. Bayan sun aske gyammansu sai suka gashin baki busu-busu, ana cabu shari. A don me aka bari ne? Ai ban tsoro gare shi, ban tsoro gare shi. To haka ba tsoro ba matarka muka kaza ne muka ɗauke ka. In ka ba gashin baki busu-busu ba ka ba mu tsoro, ƙazami kake. Sannan kuma da tsawaita sauran wasu gasussuka iri iri, ya ce a ƙille in ka aske ƙille ya yi maran gwami, amma ƙillewa an kai kacewa. Wasu kuma a cika su ka a ƙille sai su ka wani haddi wanda zai zama wani abu na daban. Wasu kuma a aske gaba ɗaya. Na hakan ga sai a nemi sanin su. Daga cikin su ainihin a aske gemi laifi ne, cikin su ainihin aski gashin baki laifi ne, ƙillewa ka yanka ƙille a yi maran gwami ne. Na in ka aske ya maran gwami ne, in baka da ƙillewa. Aske gashin hamutta sunna ne, aske gashin mara sunna ne, aske gashin kai shi ma kai ne ragewa ake yi ba askewa ake ba. In ko ka aske gaba ɗaya an baka dama, amma kakka ɗebe wala ka kama yawo haka nan. An hana ka yawo in ka yi farko abu wannan. Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan malamai suka ce bayan cika geme, lallai cika wata sunna ce ta manzannin Allah tun daga Abraham biyayi Annabi Ibrahim alaihi salam har ya zuwa ga annabi na nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shari'a ce tasu, sannan shari'a ce ta annabawa, saba makiyan Allah ne da manzannin Allah. Sannan kuma duk da haka nan cika geme ainihin wata maslaha ce, saboda shi kuma a ainihin rage gashin baki akwai tsafta a cikinsa da kuma kariya daga abin da ke hitowa daga cikin hanci. Har yanzu kuma tsawaita shi da sassauto shi akan leɓa, akan leɓo shi ya rinka shiga cikin baki, yana jawo ainihin abin da kake ci, yana jawo abin da ake sha. Sai ga mutum yana lashi ainihin gashi yana ja yana cikin bakinsa. Daga cikin wannan akwai alamun ƙazanta a cikinsa. Kamar yadda tsawaita ainihin gashin baki shi kuma yana munana ganin mutum. Idan an dibe ka sai a ga babu kyawun gani ga wanda ya san sunna, sai dai ga wanda bai san sunna ba. Ko da ku waɗanda suke inganta wannan sun kyautata da shi cikin mutane, bai kyautatuwa tun da musulunci ya hana shi. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka biya bukatun mana alkhairi, Allah ka karɓa mana kyakkyawan ayyuka, Allah ka gafarta mana kurakurai. Ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن.